Wannan hadisin na Abu Huraira, manzon Allah ya ce, "Uritu lailatal qadri", ni an nuna min lailatul qadri, an nuna min a mafarki, na gani, na sani. Kaga kenan Allah ya sanar da manzon shi. Ya ce to, thumma aiqadhani ba'du ahli. To dama shi annabi idan ya kwanta ba a farkar da shi, babu mai tada manzon Allah, saboda baccinsa ma wahayi ne. Idan ka tada shi, ka katse saƙon da Allah yake isarwa ga zuciyar shi. Saboda haka Allah yana turo saƙo yana ta sauka a zuciyar manzon Allah. Saboda haka in ka dubi rayuwar annabi, in ka dubi tarihi, za ka ga akwai lokutan da sahabbai suna masallaci sallar asubahi, ga rana za ta fito, manzon Allah bai fito daga gida ba. Ya yi alwalar, ya zauna jiran a yi sallah. Bilal ya zo ya gaya mishi, sai aka ga manzon Allah gyangyaɗi ya ɗauke shi, ba wanda ya isa ya tada shi. Dole za a bari sai ya farka ya zo ya ba da sallah. Saboda ka can jimawa sai ga manzon Allah ya taho masallaci da sauri, ga rana tana neman fitowa. Manzon Allah ya gaggauta ba su sallar asuba, sai ya ce, "Kun sa abin da ya faru?" Ka ce, "Ba mu sani ba." Ce, "Bacci ne Allah yake min bayani, kuma na gama Allah a mafarki." So wannan shi ya nuna maka cewar idan annabi yana mafarki ba a farkar da shi. To shine sai annabi ya ce, "An nuna min lailatul qadri, thumma ayqadhani ba'du ahli", sai wata daga cikin iyalaina a rashin sani sai ta zo ta farkar da ni. Tana farkar da ni, fa nasituha, sai na manta. To kaga kenan matsalar inda take. To amma Allah shi ya nufa. Eh, Allah shi ya nufa, ba zai manta ba sai abin da Allah ya kaddara. Faltamisuha fil ashr gawabir, sai manzon Allah ya ce, to ku dai ta neman lailatul qadr a kwanaki 10 da suka saura. Al gawabir bi ma'anan al bawaqi. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, hadisin 1165, yana Sahihu Jami'i Sagir, hadisin 917. To sai abu na huɗu, abin da ya sa Allah ya kira shi lailatul qadri, dare mai kima, saboda duk aikin da mutum ya yi a wannan daren yana samun kima a wurin Allah. Yana daga cikin fassaran ma'anar lailatul qadri da muka gabatar. Ai in ka lura da hadisan da muka karanta, manzon Allah ya ce, "Faltamisuha fil ashril awakhiri", sai ku neme ta. Kaga an samu umarnin manzon Allah, mu nemi daren, mu nemi dacewa da daren a kwanaki 10 na ƙarshen Ramadan. Kaga an samu umarni daga bakin manzon Allah. Ai duk abin da annabi ya ce a nema, to ka daina tunanin wannan abin ba shi da kima. Bare gaskiya hadisai da aka samu daga manzon Allah suna da yawa. Na ɗaya, akwai hadisin Abu Huraira wanda manzon Allah yake wa sahabbai albishir,